Bayani kan aikin soji, fitowa ta 14 a cikin shekarar 2022. Bisa ga irin alkawulla daban-daban, gami da jajircewar rundunar sojojin Nijar FAN na ci gaba da ayyukan yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai da kuma tabbatar da zaman lafiya a wurare daban-daban da ke fama da tashe-tashen hankula. A arewacin ƙasar nan, a barikin tsaro ta shiyya ta 8 da ke Durku, bayan ƙaddamar da farmaki a kwanakin baya, an kama motoci 14 da kuma bindigogi biyu. A tsakiyar ƙasa, ana ci gaba da kai hare-haren domin daƙile ayyukan ta'addanci, 'yan fashi da makami da kuma masu safara kowace iri. A wannan mako, a yankin da soji ke gudanar da ayyukan farautar bishiya, a daren ranar 3 ga watan Yulin shekara ta 2022, an gudanar da biyar shigar wasu 'yan bindiga da suka kai farmaki ƙauyen Mamuri, inda suka yi awon gaba da gwamman mayya da ƙananan dabbobi. To sai dai kuma tashi tsayen da sassan dakarun sojin da ke wannan yanki suka yi, ya tilastawa 'yan fashin tserewa, inda suka yi watsi da shanun da suka sato. Daga nan aka kwato su, aka kuma mayar da su ga hannun masu su. Wani sashe na aikin sintiri ya kama wata mota ƙirar Toyota PE ɗauke da bidanni 134 'yan litar 25 kowannensu na man fetur. Motar da man fetur ɗin dai an miƙa su ga hannun hukumomin da suka dace. A ɓangaren yammacin ƙasa, a matakin shiyar aikin Operation Niyya, ayyukan gudanar da aikin da aka gudanar a cikin makon sun yi sanadin kashe wasu 'yan bindiga guda biyar tare da lalata babura uku. Bugu da ƙari, an kai hari a shingen bincike na jami'an tsaro FDS da ke hanyar Kwabage Torodi a ranar 1 ga watan Yulin shekara ta 2022. An aike da wani ɓangare na rundunar tsaron ƙasar Nijar JNN na Operation Niyya a matsayin ƙarin taimako. A yankin Difa, ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai suna ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a wuraren da ke ƙarƙashin sashe na huɗu na rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa FMM. Abubuwa kamar haka sun wakana a wannan makon. A ranar 3 ga watan Yulin shekara ta 2022 ne wasu 'yan ta'adda suka kai hari a cibiyar tsaro ta garin Dogo da misalin ƙarfe 11 na safe, inda 'yan ta'adda suka zo cikin motoci biyar da kuma babura da dama. Ƙarfafan martanin dakarun da ke cikin fastin King ya ba da damar daƙile harin. An gudanar da bibiya a ƙasa da kuma ta sama. Sakamako na ƙarshe shine kamar haka. A gefen dakarunmu ɗaya ya kwanta hannun dama, huɗu sun jikkata. A ɓangaren abokan gaba an kashe 'yan ta'adda 11, an kama mutum ɗaya, an kama kuma wasu mutum bakwai da mota ɗaya, an ƙwato makamai da albarusai da kuma babura guda biyar. A Malam Bukardi, mummunan farmaki da dakarun tsaro FDS na sashe na kudu na FMM suka aiwatar a daren ranar 25 zuwa 26 ga watan Yulin shekara ta 2022 ya sanya an samu nasarar daƙile wani hari tare da kawar da mayaƙan Boko Haram guda biyu da kuma ƙwato wata mota da makaman da makiya suka yi watsi da su. A daren Litinin 4 ga watan Yuli zuwa Talata 5 ga watan Yuli shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 1 na dare, wani rukunin makiya kusan 50 da ke tafe ga ƙasa suka fito daga kudu sun kai hari a cibiyar tsaron Bilabirim. Kuzarin da sojojin da ke ofishin suka yi ya sa an samu koma baya wajen daƙile farmakin da fatattaka.